Saura kwana 3 suka rage a yi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya. Menene ra'ayinka ko kuma me za ka zaɓa? Sai ya ce, ra'ayina lema nake so in zaɓa, saboda lema mulkinta akwai daɗi. Lokutan baya da lema tana mulki, za ka ga mutane suna walwala, suna jin daɗi, kuma akwai kuɗi a hannunsu. Sannan kuma yunwa ba ta damun mutane. Amma mulkin nan na yanzu wahala ta yi yawa, ga ba kuɗi hannun mutane. Da in ka ga mutum za ka gan shi ƙosasshe da jiki sosai, amma kuma yanzu yunwa ta ishi mutum, sai ka ga mutum wanda ka sani da babba, amma yanzu duk ya ɗan rame ya tsamure. Shi ya sanya zan zaɓi lema. Mulkin lema akwai daɗi, mulkin tsintsiya wahala ke akwai sosai, wahala ke akwai sosai. Mutane da dama suna ta faɗin cewa kar a zaɓi jam'iyyar PDP, a zaɓi jam'iyyar APC, saboda za a samu sauye-sauye, za a samu ci gaba sosai. Ce kai, a'a, babu wani sauye-sauye, saboda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya ce zai dasa daga mulkin shugaba Muhammadu Buhari inda ya tsaya. To ka gani yanzu yanayin da ake ciki akwai wahala, ba kuɗi hannun mutane, an yi canjin kuɗi, mutane na cikin wahala, ana ta shan wahala. Jam'iyyar PDP ba sai ma ta yi kamfe ba, an riga an gama mata kamfe. Mu ita za mu zaɓa, lema. Ba wata jam'iyyar da za mu zaɓa in ba lema ba. Mulkinta akwai daɗi sosai. PDP power, power, PDP power, power. Najeriya sai Atiku, Katsina sai mai uku uku a baki, wato Yakubu Lado da Atiku. Na gode ƙwarai da gaske da dama.